Masu bibiyan wannan channel namu na Bamaina Maths Class, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A yau za mu fara product rule, wato a differential calculus kenan. Dama dai a bidiyon da ya gabata, shi wannan product rule ɗin mun nuna yadda aka samo formularsa ta hanyar first principle, kuma muka ce a bidiyon da za su biyo baya insha Allahu za mu kawo misalai ta yadda za a dinga ɗaukan ita wannan formula ta product rule ana amfani da ita. In dai ba a manta ba, daman cewa muka yi shi product rule ɗin, cewa muka yi if y equals to uv, then dy over dx is equals to u dv over dx plus v du over dx. Wannan ita ce formular da muka ce za mu dinga amfani da ita idan aka ba mu differentiation wanda za mu yi amfani da product rule. To a nan bari mu ɗauki example guda ɗaya mu gani. Idan aka ce mana misali, find dy over dx if y equals to x square plus 4 into x minus 3. For example, in an ba mu wannan, idan za mu yi shi, mun san da wannan product ne. Idan ka kalle shi ka san product ne, tunda multiplication ne tsakanin waɗannan bracket ɗin, ba addition ba subtraction, kenan akwai multiplication tsakani. Tunda multiplication ne kuma, haka za mu iya kiransa da me? Da product. So a nan bracket na farko shine zai zama u ɗinmu, bracket na biyu shine zai zama v. Kaga in an haɗa zai zama uv kenan. So kaga wannan shine u, wannan kuma shine v. So kaga nan za ka zo ka ce let u equals to wannan first bracket ɗin, x square plus 4. Daga nan sai ka yi differentiating nasa. Dama na faɗa in za ka yi differentiating, abinda za ka yi d na nan over d na nan ne. So kaga nan u ce, nan x, kaga ya zama du over dx kenan. So nan sai ya zama du over dx equals to, mun san differentiation ɗinmu normal, idan akwai power za ta sauko ƙasa ne, kaga 2 za ta dawo sai x a can, kuma muka rage 1 a cikin 2, kaga saura 1, tunda 1 ne kuma ba sai an sa ba. Ita kuma wannan 4 ɗin dama ba ta da x a jikinta, kuma muka ce in kana differentiating ɗin abin da bai da x kuma kana yin with respect to x, to ya zama 0 kenan. So can ma gaba sai mu ce let v equals to bracket na biyu, x minus 3 kenan. Daga nan kaga shi kuma za mu ce dv over dx kenan equals to, muna yin with respect to x ne, wannan x ɗin tamu ba ta da power. A rules ɗin dama mun ce duk abin da bai da power kuma kana differentiating with respect to shi, so ya zama 1 kenan. Saboda haka yanzu wannan x ɗin 1 ce, ita kuma wannan ba ta da x a jikinta, ita ma ta zama 0. Therefore muna da du dx, muna da dv dx, kuma muna da u ɗinmu, muna da v, kawai sai mu sa formular mu. Mun san formular mu ita ce dy over dx is equals to u dv over dx plus v du over dx. So kaga wannan shi zai zama mu u ɗinmu, sai mu duba ga ta nan, mun ce u is x square plus 4. So a wajen u sai mu sa x square plus 4 into, nan muna da dv over dx, ga dv over dx mu 1 ne. So za mu sa 1 kenan, sai plus, mun sa plus v ɗinmu ga ta nan x minus 3, sai mu sa x minus 3 into, sai mu ɗauko du dx, ga du dx ɗinmu which is 2x, kaga za mu sa ta a nan. Mun gama wannan equals to, sai mu expanding bracket x square plus 4 times 1, duk abin da kai shi times 1 yana nan ba zai canja ba. Saboda haka wannan yana nan x square plus 4 ɗinsa. Then plus nan x times 2x square shi zai ba, sorry, x times 2x shi zai ba mu 2x square, saboda x za ta haɗu da wata x su zama square. Then akwai minus ga ta. Then 3 times 2 ya zama 6, kuma akwai x a wurin, 6x. Saboda minus 3 times 2x zai baka minus 6x. So sai kaga sai ka yi arranging masu square ka haɗa su, x square plus 2x square, nan guda ɗaya nan guda biyu, kaga sun haɗu sun zama guda uku, wato 3x square kenan. Sannan kana da minus 6x, ita ce mai x mara square, sai ka sa ta.
Sannan kuma 4 ɗin nan ita ce constant, ita ma sai ka rubuta ta a ƙarshe. So wannan shine derivative na wancan product da aka bamu. Mun gode.